Da kaji an ce Annabi ya ce, da kaji an ce Annabi ya yi umarni, da kaji an ce ga hanyar Annabi, to kada ka yadda ka ba hanyar Annabi ka kama hanyar wani. Cikin abin da Allah ya azzata mutanen ƙasar Hausa da shi shine suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kyar ka samu gidan da babu Muhammadu, da kyar ka samu gidan da babu suna Muhammadu ciki. Duk wanda ya haifi ko dai ya sa mai Muhammadu ko ya sa mai Ahmadu ko Muhammadu wane ko Muhammadu wane ko Muhammadu, har da sunayen da ba su inganta ana ce musu Muhammadu ba, ana sawa a ce Muhammadu wane, Muhammadu wane, Muhammadu wane. Allah ya azzata mu ƙasar Hausa muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata mu yi, kada mu bari bakin wuta ya mutu ga hannunmu. Mu yi ƙoƙari mu sa ma 'ya'yanmu, mu yi ƙoƙari mu sa ma na ƙasa gare mu, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da tasowa da son Annabi. Ana son Annabi ne da ya mai da'a. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In son da kake wa Annabi da gaskiya ne, zaka yi mai da'a. Duk mai son wani yana yi mai da'a. Magabata son Annabi da suke yi bai tsaya ga son Annabi ɗai ba a zuciya, ya tsaya ga koyi da shi da aiki da shi. Akwai su Sayyidina Abdullahi bin Umar, zai shigo masallaci sai Annabi ya ce a zauna, yana bakin dagarma sai ya zauna kawai. Sai wasu suka zo suka ce hanya, sai ce Annabi ya ce a zauna. Yana ganin bai kamata ya taka ya yi gaba ba tunda Annabi ya ce a zauna. Da inda ya ji Annabi ya ce a yi nan zai yi. Ya kama hanya daga Makka zuwa Madina, sai a ga ya tsaya wani waje yana sallah, ko a ga ya tsaya wani waje yana fitsari. A ce ya aka? Ya ce wala ba fitsari nake ji ba, amma wata ran za mu je daga Makka zuwa Madina ni ga Annabi ya tsaya ne yana fitsari. Saboda sun da nake wa Annabi sai in tsaya inda yake yayi fitsari ni ma in yi. Haka Anas yana cin duma, ya ce ina ci ne ba don ina so ba, don na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci. Imamu Ahmad cikin Musnad ne duk hadisin da ya ruwaito sai da ya aiki da shi. Ya ruwaito wani hadisi da Annabi ya yi ƙaho ya ba mai ƙaho dinari, shi ma ya kira mai ƙaho ya sayi mai ƙaho, shi ma ya ba shi dinari, don ɗaya yayi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Za mu karanta irin waɗannan da yawa in mun zo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.